Ok, salamu alaikum. Barkanku da zuwa wannan tashar mai suna Dukiyar Yanar Gizo. So a wannan tashar zan yi ƙoƙari na koya muku sababbin dabaru na yadda za ku samu kuɗi online. So idan kuna shirye kuma kuna biye da ni, so bari mu fara. So wannan tashar mai suna Dukiyar Yanar Gizo tasha ce wacce na buɗe a matsayina na ɗan Arewa domin tallafa wa yawancin 'yan Arewa ‘yan uwana. So a wannan tashar zan koya muku sababbin dabaru da tsofaffi na samun kuɗi online. So idan kai kana da passion na neman kuɗi online, to wannan tashar taka ce. Idan kuma har baka san meye ma neman kuɗi online ba, to insha Allahu a wannan tashar za ka samu sayayyen bayanai, full details akan yadda abubuwan za su kasance. Saboda haka, so first and foremost now, meye manufata na buɗe wannan tashar ɗin? So manufata na buɗe wannan tashar ɗin gaskiya tana da yawa. So na farko, na lura cewa da yawan mu gaskiya 'yan Arewa ba mu san many things akan make money online ba. Shi wannan make money online ko manhajar samun kuɗi online ya fi shahara ne a can kudu. 'Yan kudu ne kawai suka fi sanin duk waɗannan abubuwan. So kuma na ga matasanmu da yawa, za ka ga da yawa suna amfani da babban waya, wasu suna da laptops, the only thing they do a kan shi ne su kalli bidiyo haka, su buga games haka, all those things, su kalli TikTok da sauransu. Not knowing that wannan wayoyin naku, wannan laptop naku zai iya kawo muku kuɗi online. Kuma ni online ɗin zan koya muku ba kowane online ɗin da kuka sani ba ne. So kuma ina yin na buɗe wannan tashar ne don na wayar wa 'yan Arewa kai, in wayar musu da kai yadda ake neman kuɗi online, yadda za ka dogara kacokan, ba wai kawai ka nemo kuɗi kawai ka daddanna code a wayarka ka samu kuɗi ba, ko ka ɗora manhaja ko app ka samu kuɗi, a'a. Ni zan koya ma yadda ka san ana yin kasuwanci, ka buɗe shago da sauransu, ya kasance kana rendering ɗin wannan service daga nan har shekara 10 kana samun kuɗinka. Kamar yadda kuka sani kuma zan muku cikakkun bayanai akan yadda za ka yi duk waɗannan abubuwa, za ka automate ɗin process ɗin. Saboda haka in dai wannan abun ya interest ɗinka, so ka biyo ni don ka samu cikakkun bayanai. So kafin ma in dame ka ko ka fara ma jin sautina, za ka dinga tunanin to shi kuma wannan wane ne? So let me just introduce myself a bit. To sunana Med Adam, that is Muhammad Adamu kenan. So ni ma ɗalibi ne in such a way that ɗalibi ne ni kuma ina harkar online. So qualification ɗina, ban sani ba ko zai ma, shi ne ina da BSc, ina da MSc, kuma yanzu haka ɗalibi ne na PhD. Ina nan ina running ɗin PhD ɗina haka a universities haka. So actually na fara make money online a kusan shekara 10 kenan da suka wuce gaskiya. Kuma tsakani da Allah kuma gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don gaskiya na samu vast experience a cikin kwasa-kwasai da dama wanda na yi enrolling, wanda wasu na siya, wasu na attending webinar haka da sauransu. Sabili da haka su wannan information ɗin ni kyauta zan zo in baka su. Saboda haka ka biyo ni a sannu. Kuma wannan YouTube channel ɗina mai suna Dukiyar Yanar Gizo ita ce na buɗe domin in dinga sharing wannan information ɗin da YouTube community, particularly 'yan uwana ma Hausawa. So bayan na ce haka, so what are we to expect from this course? Shin me ma ya kamata, me ma kake sa ran ma za ka koya? So akwai na raba shi wannan abin, zan yi abu ne kusan two in one, zan haɗa su guri ɗaya. So na farko dai me ma zan koya ma? Zan koya ma introduction to online business. Me online? Yanda ake yin online business shi zan koya ma, yanda za ka samu kuɗi online ta hanyar da ya dace ka samu. Kamar yadda na sha faɗa a baya, ba wai zan ce ma ka yi downloading wani app ɗin ba, ka danna wannan, ka danna wannan ka zama millionaire, a'a. Komi da ka sani da ake cewa business yana nufin kasuwanci kenan. Me kasuwanci? Kasuwanci ne wanda kake zuwa ka fara shi tun daga farko, yau ka je, gobe ka je, a sannu a hankali a sannu a hankali, maybe da jari maybe na 100,000 ka fara, ya zamanto 200,000, 500,000, ka yi growing a hankali a hankali. To shi ne muke kira business. So na ce online business kuma zan koya ma yadda za ka yi irin wannan business ɗin online. Ma'ana yadda za ka building business ɗinka online a hankali har ka zo ka zama wannan, ka zo ka zama, ya zama ya growing, ya zama ma passive income. So zancen passive income, zan yi zancen meye ma passive income later on idan muka ci gaba. So zan koya ma meye ma online, ya ma ake yin shi, duk abubuwan da zan koya ma. So wata tambaya zai iya zuwa a mind ɗinka ne, to ya aka yi, ya zan yi zan fara, how do I start?
So starting ɗin online business gaskiya mai sauƙi ne. To saboda in dai har ka ƙoƙarin kawo abubuwan da ake buƙata, so you can some of the things you can start is, for example, ya kamata kana da mindset. Meye mindset? Ƙudurin niyya zan fara abu. Online business ba wai kowane business ba ne. Kamar yadda ka san normal business, za ka fita da safe ka je kasuwanci, ka buɗe shagonka, ka zauna ka jira customer, shi ma haka online business yake. Kullum sai ka ba shi attention. Kamar shuka ne, kullum sai ka yi ban ruwa at least don ka samu output mai kyau. Ba ka iya zuwa ka ce don ka buɗe online yau ka yi ba ka yi ciniki sai ka ce a'a, ni na fasa, ai online business ɗin nan ƙarya ne, to ba haka ba ne. Akwai abubuwan da za ka yi aikin shi yanzu, to your surprise, ba a ranar za ka samu riba ba, sai bayan wata uku huɗu sai kawai ka samu kuɗi from unknown, sai ka dinga tunani, okay, aikin da na yi watanni baya su suka kawo min kuɗin nan. So kuma ina da yaƙinin ya kamata a ce mu ‘yan arewa particularly mu yi embracing ɗin wannan online business, ma'ana mu karɓe shi kenan hannu biyu-biyu, saboda gaskiya ina ƙara faɗa, most abokanai na da muke harkar online da su da yawa ‘yan kudu ne. Gaskiya a arewan nan ma gaskiya akwai ƙarancin, in fact a YouTube ɗin ma akwai ƙarancin channel ɗin da suke koya mutum samun kuɗi online. Ko da yake na yi browsing ɗin YouTube ɗin, na ga wasu channeloli ɗaya biyu haka, amma su za ka ga sun ce eh, ka samu 7,000 a rana, ka shiga wani app ɗin, ka shiga wannan. Da yawansu, I'm sorry to say, ba wai eh ɗin kowa ni ban condemning kowa ba. To amma online business gaskiya ya fi wannan. Shi online business za ka yi building ɗin shi ne daga foundation har ka zo ka samu abin da kake nema. So secondly kuma akwai misconception and myth. Meye misconception? Rashin ganewa. Wani ya ɗauka kawai online business ai 419 za a mun, scammer za a mun, za a yi scamming ɗina ne, ma'ana ‘yan 419 damfara ta, eh, haka ne, of course akwai abubuwa da yawa online da yake damfara ne. So kuma wa'innan abubuwan insha Allah zan yi ƙoƙarin wayarwa matasa kai ko mutane kai wanda suke bibiyan wannan channel ɗin yanda za ku gano duk wa'innan abubuwan. Za ku iya gano cewa wannan damfara ne, wannan ba damfara ba ne. To amma gaskiya ma ni hanyar da zan bi in koya muku hanya ne wanda kamfaninnikan nan da za ka yi aiki da su ko kuma abubuwan da za ka buɗe da sauransu suna nan shekara da shekaru, shekara ɗaya ba biyu ba, ba uku ba, 10 ba, wasu ma har sun yi shekara 20 ma. To ka ga at least dai muna musu kyakkyawan zato cewa they will be on. So myth shi ne kamar yadda na yi bayani, meye myth? Abubuwan da ba daidai ba ne, ana tunanin abubuwan da kaman ba hujjan gaskiya a ciki, kamar online business ƙarya ne, wasu sun ce yahoo ne, wasu sun ce kaza ne, kawai ku rabu da su. Abin da zan koya ma, in fact at the end of all these tutorials, gaskiya you will be proud. Kuma ni zan yi ne sadakar jariya fi saboda ina da tarin ilimi akan wannan abubuwan. Kuma da yawa I don't think in na share ɗin wannan ilimin ni zan ragu, ba abin da zan ragu da shi, illa ma me zan ƙara sanin wa'innan abubuwan ne. So kuma zan muku bayani akan, ni na ce muku na kusan shekara 10 a wannan harkar, ko ba haka ba ne? Zan muku bayani akan method wanda ya riga ya mun. Duk method da bai mun aiki ba, ba zan zo in koya muku ba. Kusan kamar ku kun samu kenan a ɓagas, saboda me? Ba ruwanku da try and error. Ni kam na yi try and error, saboda me? Akwai method ɗin da na yi ba ta yi ba, akwai method ɗin da na siya wasu software ɗin ba su yi ba. Kun ga ba zan zo in koya muku wannan ba. So zan yi ƙoƙarin koya muku ne method ɗin da ya riga ya mun wanda kuma insha Allahu zai muku. Saboda haka a cikin kuma again me kuke expect, zan kuma ƙara koya muku make money online tips, hanyoyin samun kuɗi online wanda na ma yi bayani sa a baya, which is under the introduction ma to online business. So sai magana ma meye ma online business ɗin. Of course online business yana nufin, kamar yadda na yi bayani a baya, kasuwanci da za ka yi ta yanar gizo, that's internet. Shi ya sa ma na naming wannan YouTube ɗin channel ɗin Dukiyar Yanar Gizo. So akwai various types of online business za ka iya yi. To amma ni kusan na yi categorizing ɗinsu into guda biyu ne. Akwai abin da nake kira passive income, akwai non-passive. Passive yana nufin kusan kowa zai so ma passive. Passive yana nufin abin da za ka yi yanzu wanda nan da shekara 10 bi'iznillahi zai ci gaba da kawo ma kuɗi. Kun gane? To akwai passive income na business za ka iya yi online, misali akwai business da muke kira Amazon KDP, shi ma zan zo in koya muku insha Allahu later on. Akwai business na YouTube, akwai business affiliate market da sauransu. So akwai wanda in ka yi shi yanzu, maybe website ne ka buɗe ko wani app ne ka building sai ka bar shi yanzu, daga nan har shekara 10 har 20 ma zai ci gaba, in dai wannan abin is still online, insha Allah zai ci gaba da kawo ma kuɗi. Shi kuma non passive yana nufin abun za ka iya yi yanzu ko ka samu kuɗi da shi a yanzu. To amma ni gaskiya kowa zai fi supporting passive, dan ni ma kaina fi son passive Saboda me? Saboda passive in ka yi shi, although passive akwai wahala, amma za ka yi shi yanzu ne, kana yin shi yanzu, to insha Allahu wahalansa kenan na farko. Kana yin ka gama shi kenan, ba ruwanka da kuma yi mai komai, kana yi ka setting it up, ka gama da shi. So zai ci gaba ne da kawo ma kuɗi on and on and on and on. So among the online business da za ka iya yi, akwai wani abu da ake kira affiliate marketing. So affiliate marketing kaman ya zan ce, okay, kaman kayi na yi ne. Akwai business, for example, kaman particularly those in the north haka, kaman kana Kano za ka san kasuwanni ma kaman na Kwari da sauransu. So kayi na yi yana nufin kai ne ka je kasuwa, sai ka samu ɗan kayi na yi a kasuwa ba, shi zai kama ka ya kai ka shago. In ya kai ka shago ya nuna ma shaddodi da atamfa. In Allah ya taimako aka siya, ana siya, kai kuma za a zuba ma a leda ka tafi. Shi kuma mai shagon sai ya sallami wanda ya kawo shi. So kusan affiliate marketing kusan haka ne. Shi ma affiliate marketing kaman kusan haka ne, kayi na yi ne na internet. To amma gaskiya shi affiliate marketing yana da sauƙi. Me yasa na ce haka? Shi wannan kayi na yin, idan customer ya zo zai siya kaya, mai kaya zai ƙara mai wasu farashi akan kayan saboda dai ya samu ya sallame ka. Shi kuma affiliate marketing ba a ƙara kuɗin kaya. Ko waye ka kawo ya siya wannan kayan, yana nan a farashin da yake. To amma me, ana gama siyar da wannan za ka sami commission ɗinka. So affiliate marketing yana nufin kamfanika ne suke nan, za ka je ka yi register da su. In ka yi register da su, za a baka link. Idan aka baka link, to wannan link ɗin za ka je ka yi promotion, ma'ana ka je ka yi sharing ɗin shi, kai ka nemo kwastomomi. In ka nemo kwastomomi, duk wanda ya danna wannan link ɗin ya siya, already akwai cookie akan wannan link ɗin. To shi zai nunawa cewa wane wane shi ya kawo wannan customer ya siya. So kamar misali, akwai wani kamfani a Najeriya, akwai Jumia, akwai Konga, ban sani ko kun san su. Wasu portal ne wanda ake suke sayar da kayayyaki. Kai, most people ma sun san Jumia da Konga. To wa'innan website ɗin su ne website ɗin da za ka iya zuwa ka siya kaya online. To su ma suna da affiliate market. Kamar kai yanzu ka yi register da su, za ka iya zuwa ka musu tallan waya, tallan camera, tallan komi ma da ka sani, ko tallan laptop. Duk wanda ya clicking ta ɓangaren ka ya je ya siya, so insha Allah kai kana da commission. So haka affiliate marketing yake. So akwai freelancing. So freelancing yana nufin kamar ka yi learning wani skill ko wani aikin hannu misali, yanzu shi wannan aikin hannu sai ka je ka yi rendering ɗin shi online. Bara ku misali da karan kaina, misali kamar ni yanzu nake, kamar yanzu I'm a PhD student, kuma yanzu misali a ce malami ne ni, which is ma, so a matsayinka na malami, for example, in chemistry ka iya ko biology ka iya, za ka iya zuwa online ka nemi ka yi register a zuwan kai ne malamin chemistry ko biology ko physics ko mathematics. So duk wanda yake buƙatar service ɗinka, maybe wani yana so a mai assignment, particularly maybe a Turai haka da sauransu, to za ka iya mai wannan assignment ɗin, ka mai assignment ko ka mai homework ko ka gwada mai da abubuwan suke, sai ya mai, sai a baka commission. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma again, za ka iya zuwa ka koyi video editing, yadda ake buɗe YouTube channel, yadda ake iya creating logo, yadda ake iya type abu a Microsoft, kamar a baka typing job, za ka iya yin su. To duk wannan muna kiransu freelancing. Abubuwan za ka yi, wani ya zo hayan nasibinka ko ya hayan skill ɗinka don ya yi amfani da shi ya biya ka, sorry, yeah. So haka muke kira affiliate market. Ko me, in fact ko saƙa ka iya, let's assume ka iya saƙa ma, za ka iya zuwa ka kasa manhaja ka cewa ni ina yin saƙa. So duk mai buƙatar saƙa zai contacting ɗinka, ka mai saƙarsa, ka tura mai, a baka kuɗi. Shi muke kira freelancing. So amma duk wannan skill ɗin, ko baka da skill ko ɗaya, akwai skill ɗin za ka iya koya online. Ma ka koyi skill ɗin online, sai ka je gurin freelancing platform ɗin wanda zan yi bayanin su a baya, sai ka yi a later on kai zan yi bayanin su, sai ka yi register. Idan ka yi register, alabashi sai aka ɗauki hayarka, sai ka musu aikin su, sai a biya ka. That's freelancing kenan. Shi kuma social tasking, social tasking ɗin is all about making money via the social media website. Su kamar social media kamar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da sauransu. Particularly wanda ma kusan matsaloli ne ma a nan arewan mu. Da yawa 'yan arewa abin da suka sani kawai WhatsApp, shiga WhatsApp, su duba status ɗin mutane, su ɗora abu a WhatsApp, mutum ya je Facebook ya yi commenting, ya bi 'yan siyasa, duk all those things. Ko mutum ya je TikTok ya je ya ta shirme. Ko ba su san cewa duk wannan manhajan za ka iya samun kuɗi da su ba. Ko wannan status ɗin naka za ka iya ɗora abu a status kuma a biya ka. A lot kuma ba su san haka ba. So me ma amfanin ka ɗora status in dai ai za ka iya ɗora a biya ka?
Ba gwamma ka yi rajista ka ɗora ɗin a biya ka ɗin ba? Za ka iya ɗora status biyu uku ka ga a biya ka. Ka je Facebook ka yi posting a biya ka, ka je TikTok ka yi posting a biya ka, ka je Instagram ka yi posting a biya ka, oh my God. So duk wannan abubuwan za ka iya yin su online a kan kai karan kanka ka dinga ɓata wa kanka lokaci a Facebook da sauransu. So duk wannan abubuwan shi lecture ɗin shi zai ƙunshi, shi ne yake under ɗin social tasking. Shi ma zan koya muku yadda ake yin wannan abubuwan. So uwa uba YouTube. So shi ma zan koya muku salon dabarun yadda ake samun kuɗi ta YouTube. Ma'ana ta buɗe channel ne ko ta buɗe YouTube, akwai wani abu ana kiran shi YouTube cash cow. To insha Allah shi YouTube cash cow ɗin zan yi bayanin shi idan muka zo lecture kacokan na kan YouTube bi'iznillahi. So shi ma aka iya samun kuɗi ta YouTube haka wanda za ka iya, in fact wa business ɗin farko da na faɗa na wannan affiliate marketing ɗin nan, akwai affiliate marketing wannan kenan, shi za ka iya amfani da YouTube ma ka promoting ɗin shi. So which brings me to yawwa traffic. Traffic yana nufin ba kwastomominka da za ka zo ka nema a internet za su siya kayanka, shi ake nufi da traffic. Ko duk business ɗin da kake yi in dai baka da traffic ko kwastomomi, ai business ɗin kusan a mace yake. Saboda ko yanzu aka ce to ga pencil ko biro ka je ka saida. To the only thing you need is kana buƙatar customers. So wannan customer ɗin shi muke kira wa traffic akan ɓangaren internet kenan, a yaren internet. Aka ce ma traffic ana nufin customers kenan, mutanen da za su zo su siya kayanka. To shi ne. So akwai blogging. Blogging yana nufin ka buɗe website ka dinga yin bayanin abubuwanka akan website ko ka dinga promoting abubuwan mutane har ka samu kuɗi. Shi ma kanshi blogging ɗin za mu koya muku daki-daki yadda za ka buɗe website, za ka ɗora abubuwa sosai a kai, so shi ma. So kuma akwai online, me online courses? Online courses yana nufin za ka yi creating courses online wanda za ka iya zuwa ka siyar. Abin zai baku mamaki. Yanzu misali idan kai tela ne, ka san cewa a matsayinka na tela za ka iya bidiyoyin kanka kana yin ɗinki, ba lallai sai ka nuna fuskarka ba. Kawai keken ɗinki za ka dinga bidiyo kamar yadda kake yanka kaya da sauransu. Wannan bidiyon za ka iya tattara su ka gyara su ka musu editing ka je ka sayar online. Kana zuwa kasuwanni na ɓangaren wanda suke neman wannan abun, insha Allah ka samu wanda zai so that's just online courses. So ko me ka iya kai, ko mathematics ka iya, za ka iya yin bidiyo ɗinka kana koyar da maths kuma ka je ka siyar online. Mutane da yawa ba su san haka ba. To shi muke kira online courses, shi ma zan zo koya muku daki-daki yadda ake wannan abubuwan. So akwai mini importation. Shi mini importation ɗin nan kusan abu ne mai faɗi. Mini importation, sorry, excuse me. Mini importation yana nufin ka zo ka yi importing kaya daga waje ke maybe China, maybe Dubai, maybe USA and others, ka kawo shi Nigeria don me? Don ka samu kuɗi. So mutane da yawa za su san magana AliExpress, akwai AliExpress da so quite alright. Za ka iya siyan kayan AliExpress ka kawo shi Nigeria. To amma ni ina da inda nake iya siyan kaya online wanda ya fi AliExpress sauƙi, so zan iya cewa malala gashi tunkiya ma. So I think I can just borrow that word and use. So ina da inda zan iya siyan kaya online da ya fi AliExpress sauƙi. So duka zan koya muku a under mini importation is simply ka siya kaya a China very a sauwaƙe ka kawo su nan Nigeria ka siyar. Abu za ka iya siyarwa yana da yawa. Za ka iya siyan takalmin mata, za ka iya siyan jakan mata, in fact ka iya odo atamfofi, za ka iya odo leshi, za ka iya odo laptop, computer, phones, a lot of things. In fact, a lot. The list is endless. So na ƙarshe ko ya na ƙarshe akwai Amazon KDP. Shi Amazon KDP shi ma zan yi bidiyo a kan shi kacokan akan me ma Amazon KDP. Amazon KDP is simply kai ne za ka zo ka yi rajista kan Amazon, ka zo wani portal ne ko wani platform na ce mai Amazon. Shi Amazon ɗin nan littattafai ake yawan siyarwa a wannan portal ɗin. So kai ne za ka zo ka rubuta littafi. Kuna tunani? Ba irin wannan rubuta littafin ba. Ko baka iya rubutu ba za ka iya rubuta littafi. Zan koya maka kacokan yadda za ka iya rubuta littafi. Kuma fa littafi da ka rubuta daga nan har shekara 10 zai ci gaba da kawo ma kuɗi. So a taƙaice shi ne kawai Amazon KDP. Ni ma kaina ina da account kusan ɗaya ko biyu ne akan Amazon KDP. To shi ne kawai kusan bayanin da yake nan yanzu. So final vote of thanks. So I thank you very much for staying with me up to this moment. Na yi matuƙar farin ciki da kuka kasance tare da ni. Kuma na muku alwashi insha Allahu in dai har kuka bi ni a sannu a hankali a cikin waɗannan abubuwan da na yi listing ɗin nan, insha Allahu ko ɗaya ko biyu ko uku ka ɗauka Ya ishe ka dinga kawo ma kuɗi a tsawon rayuwarka. Eh, ƙwarai kuwa, na muku wannan alwashin. Ko ɗaya ko biyu uku ka ɗauka a nan, wallahi ya ishe ka dogara ga kanka, kai ka ci, wani ma ya ci, ka rufa wa kanka ma asiri, har ma ka mallaki kadarori da wannan information ɗin zan sharing a nan. Sabili da haka, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo ɗin. Sauran bidiyoyi kuma za su dinga zuwa muku akai akai akan tashar ɗin nan. So duk wani abu na list na online business ɗin nan, insha Allah zan ɗauki kowane guda ɗaya zan mai bidiyo aƙalla biyar don mutane su gane. Idan kuma still kana da kokwanto ba abin da baka gane ba, za ka iya reaching ɗina akan handle ɗina, ko ka min email, ko ka min chatting a WhatsApp, ko kuma ka shiga akwai WhatsApp group ɗinmu, akwai Telegram group na duki wanda za ka iya shiga. Duk tambayoyin da kike da shi na online, insha Allahu na kai dropping, za a baka amsa da yardar Ubangiji. So ina muku mai fatan alheri. In dai kamar yadda na faɗa muku, wannan tashar ɗin sabuwa ce, ku taimaka ku mana like, ku yi sharing wannan ga duk wanda ka san za ka iya taimakawa. Information ne kuma an ce information is a gold. Duk wanda kai sharing wannan, shi ma ya shigo wannan manhajar, shi ma ya jumping, ya koyi ilimin nan, shi ma ya fara dogaro da kansa, kun ga bai taɓa mantawa da kai ba kenan. Saboda haka ku yi sharing video nan, ku yi liking, ku mun subscribe don Allah. Kuma ku bi wannan tashar mu ta Dukiyar Yanar Gizo domin samo muku bidiyoyi kala-kala kan duk wani abu da na maida. Kuma kamar yadda na faɗa, duk ni abubuwa na a buɗe yake, duk tambayar da kike da ita ka mun dropping insha Allah, ko a comment, ko a email ɗina, ko a handle ɗinmu na group. Kuma kada ku manta ku yi ƙoƙari ku yi joining group ɗin nan, saboda duk wani information zan iya dropping a group kafin na zo na yi video a YouTube. Zan iya dropping a group kawai. Ka ga in na yi drop a group, dama ce na kai maza ka ga information ɗin kuma kai maza ka yi aiki a kai. Sabili da haka ina mai muku fatan alheri. Wassalamu alaikum. Thank you very much. I remain my humble self, Med Adam. Thank you and bye bye.